Tofa turkashi. Tuni dai a wannan mako da ya gabata shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, Janar Darme Abdulrahman Tchiani ya aika wasiƙa ga majalisar tuntuɓar juna ta CCR. Hakan ya sa majalisar ta yi zamanta na gaggawa domin yin ƙarin haske da kuma sauraron masu ruwa da tsaki kan buƙatar da shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya ya tura akan al'amari da za su je su zo, musamman ma akan batun tsaro. Akan wannan buƙata ta wayar da kan al'umma kan muhimmancin tsaron ƙasa, kira ne dai da kowa da kowa domin kawo tasa gudunmawar don ganin ƙasar ta kwana lafiya ta tashi lafiya, sakamakon irin makircin makirai da kuma munafurcin munafukai tare da dukkan tsegumin masu tsegumi don ganin wannan ƙasa ba ta zauna lafiya ba. Hakan ta sa shugaban jamhuriya yi wannan muhimmin kira domin wayar da kan al'umma a bisa wannan al'amari. Dai idan ba za ku manta ba, cikin wannan mako da ya gabata Alhaji Bubakar Musa Garba tare da Muhammad Ataka sun gudanar da shiri na musamman wanda suka yi kiraye-kiraye, kuma mun wanzar da shi a cikin wannan tasha. Haka zalika mai martaba Sarkin Junju shi ma ya yi kira na musamman tare da 'yan gwagwarmaya irin su Alhaji Mansur da shauransu. Duk dai sun yi kira na musamman domin wayar da kan al'umma bisa mahimmancin tsaron ƙasar. Wannan buƙata dai ta shugaban ƙasa shi buƙata ce wacce za ta amfanar da ƙasa, za kuma ta tabbatar da ci gaba mai ɗorewa, domin da tsaro ne ake zama lafiya, da tsaro ne ake yin dukkan abin da za a yi a ƙasa a tabbatar da ci gaba mai ɗorewa. Hakan ta jawo ɗaya daga cikin 'yan jarida na RTN, Abdulrahman Sidi, shi ma dai nashi kiran a daidai wannan gaba, kamar yadda za mu wallafa muku. Da wannan zan ce a sha kallo lafiya.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. ‘Yan uwana al'ummar musulmi, musamman ma mabiyanmu da ke bibiya na akan shafina na TikTok, Abdulrahman Sidi Journalist RTN. Ina muku fata alkhairi, ina fatan Ubangiji Allah shi muna yadda muke so, Ubangiji ya bar mu tare kuma ya tabbatar muna alkhairi. ‘Yan uwana, abin da nake so na tunatar muna da shi shine, idan ba ku manta ba, a makon da ya gabata ne shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, babban Janar Abdulrahman Tchiani ya isar da wata wasiƙa zuwa ga 'yan majalisa na tuntuɓar juna, cewa da CCR. Wasiƙar da yasa 'yan majalisar suka yi gudanar da wani zama na gaggawa, cewa da session extraordinaire, domin yin fashin baki da tattaunawa da sauraron waɗanda ke da ruwa da tsaki kan wannan buƙatar ta shugaban ƙasa, su yi musu bahasi, su fayyace musu dalla-dalla kan muhimmanci ita wannan ganawar, wato wannan buƙatar da ke ƙarshen jagorancin babban magatakarda na gwamnati Muhammad Rufa'i Lawali, wanda shi ma ya cikakken bayani kan ita wannan buƙatar. Meye buƙatar? Ita ce mobilisation générale pour la défense de la patrie, wato wayar da kan al'umma kan muhimmancin tsaron ƙasa. Kowane ɗan ƙasa ya zamo tilas a gare shi ya ba da haɗin kai domin samar da zaman lahiya da wanzar da zaman lahiya da kare martaba ta wannan ƙasa ta mu ta Nijar daga makiya na gida da na waje. Ma'ana, wannan dokar, ko in ce ita wannan buƙatar, za ta ba da dama zuwa ga dukkanin wani ɗan ƙasa. Alal misali, yanzu ni ina kasancewa ɗan jarida ne da ke aiki a nan RTN, wace irin gudunmuwa ce zan badawa wajen kalamaina, wajen saƙonin da nake isar muku, na ganin cewa ban kawo wani saɓanin ra'ayi ko wani cece kuce ko kuma wani kace nace da zai iya tayar da fitina tsakanin al'umma? Wace irin gudunmuwa ce zan iya badawa a matsayina na ɗan jarida da ke aiki ƙarƙashin gwamnati, musamman ma a wannan kafa ta RTN? Ya kamata in yi na yadda zan kare mutuncin ƙasata, in kare mutuncina, in kuma kare mutuncin shugabannina da al'ummarmu. A matsayin ku kuma da ke bibiyar mu akan shafin TikTok, musamman ma masu amfani da TikTok, wace irin gudunmuwa ce zaka badawa wajen kare martaba ta wannan ƙasa ta mu ta Nijar? Alal misali, idan muka ga wani labari wanda ya karo da manufofi na tsarin ƙasar mu da ƙasashen IOS, musamman ma in ce ƙasar mu, ya zan yi in kare kaina wajen yada wannan bidiyon? Kai da ke kallo na ko kuma ke da ke kallo na, ya zaki ki kare duk wani bidiyon da zai ci karo da martabobi ko manufofi na wannan ƙasa ta mu ta Nijar? Duk wani bidiyo da wani sharri da wani mai son sharri cikin wannan ƙasa ta mu ta Nijar ya iso, ko da wasu kalamai ne, da in saurare su kuma da in tura su, da in yaɗa su kuma da in tura su. To haka ne ko akan WhatsApp, a Facebook, Instagram, TikTok da sauran duka wasu manhajoji Da suke na sada zumunta ne na isar da sako, saboda yanzu komai ya koma akan shafukan sada zumunta. Ya za mu yi mu kare duk wani abu da zai iya kawo cece kuce, wasu kalamai da za su iya tunzura wasu al'umma su kawo tashi hankali? Saboda mu mun sani akwai da yawa daga cikin wasu 'yan ƙasa waɗanda tana iya wannan lokacin ba lalle ba ne su ji daɗi bisa kan waɗansu abubuwa, musamman ma waɗanda ke ƙasashen waje. Yana da kyau mu yi ƙoƙari mu yi amfani da damar da Allah ya ba mu, datan mu da muke sawa, ko in ce mega da muke sawa, kar mu kai ta gaban za, kan mu yi amfani da ita wajen yaɗa sharri, kada mu yi amfani da ita wajen kawo cece kuce tsakanin al'ummar mu. Idan wannan ƙasar tamu ta gyaru, za mu ji daɗi. Idan ta ɓace kuma, za mu yi kowa shiga cikin damuwa. Ku dibi ƙasashe, wasu ƙasashe maƙotanmu, ko in ce na duniya, waɗanda yau mutum da ƙasar shi bai da izinin zama ƙasar shi, bai da izinin zama garin shi. To mu ko muna fatan Allah Ubangiji ya tabbatar mana da alkhairi da haɗin kan da muke da shi tsakanin dukkanin al'umma na wannan ƙasa ta mu ta Nijar. Ba mu fata abun da ke faruwa wasu ƙasashe shi zo cikin wannan ƙasa ta mu ta Nijar. Amma in mun so, ya za mu yi? Mu yi ƙoƙarin mu kare kanmu da yaɗa labarai irin na ƙar da kanzan kureje. Duk wani labari da zai kawo tashi hankali, mu kore kanmu da shi, mu kare kanmu da shi. Mu yi ƙoƙarin mu yaɗa alheri. Idan mun same ga mu san mai ga ita tamu, wallahi ko wajen Allah madaukakin sarki sai ta kasance mana abun tambaya. Ya za ni na yaɗa labarin da ban da gaskiya akan shi, ko ban da tabbaci akan shi? Ya zan yi in yaɗa labarin da ban da tabbaci akan shi? Yin biyayya haka shugabanni, bari in gaya muku, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce: "As-sam'u wa ta'a 'ala al-mar'i al-muslimi fima ahabba wa kariha ma lam yu'mar bi ma'siya, fa idza umira bi ma'siyati fala sam'a wala ta'a illa an taraw kufran bawahan indakum fihi min Allahi burhana." Ji da biyayya zuwa ga duk wani kira da shugaban ƙasa ya yi wajibi ne a gare mu. Kenan kun gani, idan mun yi aiki da abin da shugaban ƙasa ya ce mu yi, za mu samu lada, kuma za mu samu lada koyi da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, saboda sunan shi ce. Idan muka yi wannan, wallahi za mu tsira, za mu tsira da kawunan mu, za mu tsira da ƙasar mu. Allah Ubangiji ya tabbatar mu da alkhairi, ya dawo mana da alkhairi. Shugabannin, Ubangiji ya kare su. Allah ya sa wannan saƙon idan na yi shi mutane za su fahimce ni da kunnen basira. Ina godiya saboda na ga tabbat mutane na fahimta kuma suna karuwa bisa ga abubuwan da muke yadawa. Ubangiji ya muna yadda muke so, da ni da ku duka. Allah ya shiga mana salama, ya tabbatar mana alkhairi, kwanciyar hankali, arziki da wadata, ci gaba mai dorewa a cikin wannan kasa ta mu ta Nijar da ƙasashen duniya baki ɗaya. Ƴan uwanmu 'yan Najeriya, muna yi muku fata alkhairi. Ƴan uwanmu na Burkina Faso, Mali da sauran ƙasashe, muna roƙon Ubangiji Allah shi muna yadda muke so, ya kare mu da duka abin da muke jin tsoro. Ubangiji ya ba mu alkhairai, ya ba mu zaman lafiya a cikin ƙasashenmu, ya tabbatar mana da alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To wannan kenan, masu sauraro, duk dai a dangance da kira da kuma buƙata da shugaban ƙasa ya miƙa wa Majalisar Ceton Ƙasa kan wayar da kan al'umma kan muhimmancin tsaron ƙasa, wanda aka yi kira da kowa da kowa da ya kawo tashi gudunmawar domin ganin ƙasa ta zauna lafiya, domin ƙasa ta ci gaba kamar yadda al'umma suke gani a halin yanzu. 'Yan bani na iya da kuma munafurkai tare da dukkan makircin makirai suna nan suna kullawa akan wannan ƙasa ta Jamhuriyar Nijar don ganin an kwana ba kwana lafiya ba, an tashi cikin zulumi da kuma hali na ƙaƙa na kayi. Hakan ta sa shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya ya miƙa wannan buƙata ta musamman domin zama na musamman don wayar da kan al'umma a bisa mahimmancin tsaron ƙasa, wanda wannan batu ne babba da ya kamata al'umma mu tashi tsaye mu tsam domin ganin mun kare wannan ƙasa tamu, mun ba da dukkan wata gudunmawa da ta dace domin ci gaban ƙasar, don ganin makirai da makircinsu tare da sharrin su bai faɗa kan wannan ƙasa mai albarka ta Jamhuriyar Nijar ba. Muna fata Allah ya ci gaba da dafa wannan tafiya ya kuma taimaki gwamnatin Jamhuriyar Nijar a duk kowane hali. Al'umma dai za mu so mu ji comment ɗinku, tsokacinku, ko kuma wacce gudunmawa kuke shirin bayarwa domin wannan tafiya ta inganta ta tsaron ƙasa. Wannan zan ce bisalam, a huta lafiya daga tashar Hausar Mu TV. Sai mun ji daga gare ku.